A dole ga duniya kin sha giya wallahi. Amma baki sani ba ko?
Amma daga giya ne.
Allah, a radin Allah giya.
Aka sa na haɗiye kuma?
A'a, mistake ne wallahi, mistake ne Maryam. Mistake ne.
Wannan bidiyo shine fara yawo a shafukan sada zumunta, inda aka ce Maryam Yahaya ta sha giya. Muryar namiji da aka ji na magana dai muryar Adam A. Zango ce, kuma bisa ga alama kamar suna wajen wani biki ne. Kuma bidiyon ma daga shafinsa ya fara fitowa. Tuni wasu suka fara amfani da wannan bidiyon suna yaɗawa, suna cewa Maryam Yahaya ta sha giya.
A dole ga duniya kin sha giya wallahi. Amma baki sani ba ko?
Amma daga giya ne.
Allah, a radin Allah giya.
Aka sa na haɗiye kuma?
A'a, mistake ne wallahi, mistake ne Maryam. Mistake ne.
Da surutun ya fara yawa dai, tuni dai Adam Zango ya yi wa tufkar hanci, yadda ya sake wallafa wani bidiyon tare da shi Maryam Yahaya ɗin, yadda ya rubuta cewa ba giya ba ce, zolayar ta nake yi, a ɗaga mana kafa haka. Game da yada bidiyoyin tsiraici da ya zama annoba kuwa 'yan kwanakin nan, an fara kira ga hukumomi da su ɗauki mataki domin kar abin ya zama babbar annoba. A cikin watan Satumban nan kaɗai an fara karyawa ne da bidiyon wata mata wadda ta yi zargin cewa sun yi lalatar su ne da wani sanata daga jihar Adamawa, Sanata Ishaku Apo. Ba a gama jimamin na wancan mata ba sai shi ma na Babiyana ya bayyana. A karo na uku duk dai a cikin wannan wata sai gashi na Hafsa 'yan Lukuta ita ma ya bayyana, wanda suka kalla suka ce ya fi kowanne ma ƙazancewa. Baya ga na 'yar Lukutan, a yanzu haka da ake magana ana fargaban yanzu haka ma an fara yada na wata daga cikin matan.
Malam Aminu Daurawa, wallahi ya kamata ku sa doka akan bidiyoyin tsiraicin mata da ake yawo da shi kwana biyun nan a social media. Ku sa doka da duk yar kutuma burauban da aka ga bidiyon ta yana yawo na tsiraici, a kama ta a mata bulala 150. Wallahi a kai ta prison ta yi sati 2, ta fito daga prison a kai ta ta yi wata ɗaya tana share babban masallacin da yake Kano. Abin naku ya fara zama jahilci da rashin tunani. Kuma duk irin matan nan da ake yawo da bidiyoyin su kwana biyun nan ku za ka samu duk 'yan Kano ne. To wallahi tallahi ya kamata Malam Aminu Daurawa, mun san kuna ƙoƙari, kuma ku ƙara akan abin da kuke yi, ku kama yan burau ba ku ci kutumar ubansu, tunda ba ku da tunani, ku jahilai ne, ba ku san me kuke ba. Wani irin rayuwa ake yi haka? Duka wa'annan wallahi tallahi ya kamata a ɗauki babban mataki akan wannan abu, saboda abubuwan ana yi ko kawai ba a kawo TikTok ne, amma abubuwan da suke yawo a WhatsApp kwana biyun nan sun wuce tunanin mutum. Duk yanda zaka kwatanta abin gaba da nan ne. Haba dan Allah.
To Allah ya kyauta. Nan kuma BBC Hausa ne a shirinta nan na Daga Bakin Mai Ita ta hira da Khadija Muhammad, wanda ta bayyana batutuwa da dama da suka shafi rayuwarta, yadda aka shiga Kannywood, masu gidanta, gwarazanta a Kannywood da sauran dai batutuwa da dama.
A fim ɗin A Duniya ina taka rawan masu kwamshe kuɗaɗen mutane. Amma in mun ɗauke kuɗin mutane muna zuwa mu taimaki wasu ne da shi.
Wai tsaya Haladu, wai me yake faruwa? Duk sanda na yi maka maganan aure sai ka kawo min wani dalili da zaka kare kanka?
Na kare kana kamar yaya? Kina so ki ce min duk abin da nake gaya miki ba gaskiya ba ne kenan?
Ba gaskiya ba ne ba, amma ai kana da kuɗin da zaka ɗauke ni mu je hotel gari gari, kana da kuɗin da zaka kashe min, amma baka da kuɗin da zaka aure ni? Wannan ai son zuciya ne.
Sunana Khadija Muhammad. Ni asalin 'yar jihar Kano ce, an haife ni a unguwar Kabuga. Sannan kuma na yi primary school ina a Kabuga, na yi secondary school ina a Goron Dutse. Sannan kuma na yi aure daga baya, kuma Allah bai zama an ci gaba da yin shi ba. Na dawo gida, na ɗora na NCE, yanzu kuma ina ɗan Fodiyo Sokoto, amma a cikin FCE Kano. Akwai 'yan unguwarmu da yawa da suke harkar masana'antar Kannywood. To amma kuma ko da wasa irin ban ma taɓa zuwa na ce zan yi ba. Sai dai da kuma wasu daga cikin 'yan fim suka shigo unguwarmu suka zo suna shooting, kawai sai na ga abin ya burge ni. Na yi magana gida, da ba a yadda ba, kuma daga baya sai aka zo aka yadda. So shi ne. Fim ɗin da na fara, na fara da wani fim sunan shi Dr. Bahijja. Eh, na ɗan ji wani iri dai kawai dai ga mutane da yawa a ɗora ma kyamara a ce ka yi magana, kawai na ga abin yani wani iri na gan shi. So kawai kuma daga baya sai na ga yadda mutane suna dakewa suna yin aikin su, na ce kai Khadija, ke ma da ke ki aikin ki kawai. Eh, zan iya tunawa. Kamar fim ɗin Alaƙa series, sannan Gidan Sarauta, Sannan Lokaci na Iyaye Tijjani Asase. Gaskiya da ɗan yawa. Fim ɗin da na fi so, na fi son fim ɗin A Duniya saboda a shi aka sanni. A fim ɗin A Duniya ina taka rawan masu kwamshe kuɗaɗen mutane, amma in mun ɗauke kuɗin mutane muna zuwa mu taimaki wasu ne da shi. To ba dai da yawa ba gaskiya. Eh, akwai fim ɗin da na yi ya bani wahala, don bayan fim ɗin ma sai da na ɗan yi zazzaɓi da rashin lafiya haka. Abu Adu, fim ɗin Sheikh Isa Alolo shi ya directing, sannan producer ina tunanin kamar Lawan D Funtuwa. So fim ɗin ni biyu ce a ciki, in na yi role ɗin Hassana sai na yi role ɗin Usaina, na sha wahala dai. So amma alhamdulillah fim ɗin ya karɓi fiye da yadda ba a tunani. Ubangidana a Kannywood, Ali Nuhu. No, ni ba na kwalliya wallahi, in na yi wanka kawai abin da na sani in shafa mai in ci gaba da tafiya. To, ba na tara samari, in ina son mutum ɗaya, mutum ɗaya nake so, to kuma in an yi break up zan nemo wani in ci gaba da soyayya ta, shine kawai. No, ba na gulma, sai dai in kama ana gulmata. Wannan babban abu ne ba zai faɗi ba. Ba ni ni zikau ɗina, ni ce aminiyan kaina. Mutuwa. Abin da yake faranta min rai, ina tashi na ganna a cikin yan uwana, iyayena, ina tashi da safe ina ganna a cikin su ina jin daɗi gaskiya. Gaskiya dai babban buri na yanzu shine ina son in yi aure. Shine kawai babban burina. Na je ina son ƙara komawa. Ina son je Saudiya. Shine kaɗai abin da nake son in je. In son samu ne a sauken da tuwon shinkafa, miyan kuka da man shanu. Abubuwa da yawa muna buƙatar haɗin kai. Ba wai a ce dan kana rayuwa da wannan kamfani, wannan kamfani ba zai saka aiki ba. Majority haka muke. Idan aka ce wannan yana wannan kamfanin wane, eh to ina da matsala da wane, ai yar kamfanin shi ce ba zan sa ta ba, ko kuma ɗan kamfanin shi ne ba zan sa shi ba. So mu gyara wannan saboda ga baki ɗayan mu nema muke yi, idan ba a haɗa kai ba, ba ta yadda za a yi a samu abin da ake so.